Kyale mu da malaman fi sabilillah, to su ma za su mana karatun fi sabilillah. Yau malamin fi sabilillah shine wanda baya da salari, malamin allo ne, kowa ya haifi yara abin da ya iya haihuwar, amma shi bai iya karantarwa ba, sai ya taro ƴaƴan ya kawo wa malam, shi kuma ya tafi. Mai gona ya tafi, mai kiwo ya tafi, wanda zai tafi kasuwa ya tafi, shi ko malam ya tsaya tun da safe har yamma yana karantar da su, yana karantar da su fi sabilillah. To kaga za a yi karatu fi sabilillah shine ranar da duk yayi ya ga dama yayi, ranar da ya ga dama ya ki. Ko ba na fi sabilillah ba ne ba? Malamin fi sabilillah ranar da duk bai zo makaranta ba, kana da hujjar ka tambaye shi fi sabilillah. In yayi latin zuwa, kana da hujjar ka tambaye shi abin fi sabilillah me yana tambaya ka? Ka ƙyale ne wannan, ina ga dama yanzu, ina ga dama ki zuwa. In kana son malami ya zo, yadda dai za ku biya a karantar da yanku English, a karantar da su mathematics, a karantar da su physics, a karantar da su duk waye da kuke so, to shi ma malamin da zai karantar da Qur'ani ya karantar da hadisi, sai ku bashi albashi, sa masa albashi da zai wadatar da shi, ya zauna ya karantar da ƴaƴanku cikin mutunci. Ai karatu baya yin kima in ya kasance rigar ɗalibi ta fi ta malami kyau, ba zai yi kima ba. Dan wannan da rigarsa ta fi ta malaminsa kyau, zai fatan ya zama malaminsa? Ba zai taɓa fatan ya zama malaminsa dan ya ga malaminsa a kaskanci. To yadda mutanen mu suke kenan, ba sa kimanta ilimi, sai su ɗauka cewa ai idan ka riga ka haifi ɗa, kana da ƴaƴa, kana da dukiya, kana da menene, sai ka je cikin gari ka samo wani aran ma, sai ka bashi ko ka sai masa keke ya rinka zuwa yana karantar da ƴaƴanka a GRA. Ya zo ya zauna, ba Allah yana jiran su, bai sai wa yaran tsawa su ba. Yara sun zo kana karantar da su alhakumu takasur, suna jifan ka da waina kwai ko dankalin turawa. Dan girman Allah ina za a yi kaga ba za a yi abin kirki ba, wallahi ba za a yi karatu da irin wannan tsarin. Idan za mu yi tsari, sai mu yi tsarin da ƴaƴanmu za su yi karatu. Kullum abin da nake cewa, tsarin tarbiyya yana da kyau ya kasance mutane guda biyar a unguwa ko su bakwai su haɗu su gina aji ɗaya, sai su samo malami, sai wannan ya turo ɗansa, wannan ya turo ɗansa, malamin ya zo ya samu yaran a aji. Kowane yaro da amma idan yaro a garejin gidansa kana karantar da shi, babu yadda za a yi rashin kunya ka dake shi, tunda ka dake shi ya ƙara mahaifinsa za ta leƙo malam me yayi. To ai sai a rinka bin sa hankali, yaro ba lallashin sa ake ba, ko malam bai sai ce ba haka ba ne. To kaga a nan gurin ka rusa tarbiyyar ɗanka tun daga nan gurin. Amma ka ƙyale shi ya je makaranta ya gamu da waɗanda suka fi ƙarfin shi su ci zalun sa, kuma in ya fi ƙarfin waɗansu ya rankwashe su ci zalun su, da haka ake koyon rayuwa. Ko ba haka ba? Amma idan ya zauna a gida daga ji sai mahaifiyarsa, da an ɗan taɓa shi ya ƙara mahaifiyarsa ta leko, ba yadda za a iya zama mutum jarumi wata mutum. Ana nan sai ka zo ka mutu ka bar shi kafin ya zama mutum, sai kuma ka je shi cikin society sai ya rasa yadda zai yi, saboda bai saba ba. Bako ne a GRA. Da safe ne za a tura direba ya je ya kai shi makaranta ta kuɗi, daga cikin wurin direba ya ɗauko shi, bai san kowa ba akan titi, daga nan sai gida. Ana zuwa an buɗe gida mai katuwar katanga ga karnuka, an rufe, direban ya shiga mota ta shiga, yara na waje kuma talakawa suna waje, bai san me ake ciki ba. Duk ranar da ya shigo cikin talakawa sai ya koyi rayuwa daga nan. Amma ka ƙyale shi ya makaranta da su ya ta kuɗi shi ma. Ko da makarantar ta ce ta yi ta daga waje wadda ba ta cikin gidanka, sai ka kira ƴaƴan talakawa da ƴaƴan makwata da ƴaƴan waye, ka biya malamin, sai ka samu lada mai yawa. Inda za a baka ladan karantar da ɗanka, yanzu karantar da ƴaƴan unguwa gaba ɗaya. Kuma ɗanka ɗin sai saba a ci zalun shi, ya ci zalun wani, a taka shi ya taka, ya yi gumurzu da rayuwa, sai ya zama mutum. Amma idan ba haka ba sai ya tashi wai alan kosa da bahaushe ke cewa an ce alan kosa ga kwai, ya ce a dafe a bare, wato dan ragwanci. To Allah fahimtar da mu. Kuma yanzu abin da sa ko ga karatun allo ya lalace shine saboda wato ba a yin karatu irin na da, saboda malaman ba a ba su kuɗi. Wani malami da cikin makarantar allo da yake da albashi ko da allowance a local government ko a state government? Duk budget da za a yi na Ministry of Education bai shafi malamin allo ba, dan shi abin da yake ba education ba ne ba. Ko kuma mu musulmi ne. Duk budget din da za a yi ko a local government ko a state ko abin nan bai shafi makarantun islamiyya namu ba da ake karantar da bari wa biba ko larabiyatun jadida fi Najeriya ko fiqh ko arba'un hadis, dan wannan baya cikin ma'anar education a wurin su. Wai fa mu musulmi ne fa. To alhamdulillah an fara samun waɗansu jihohin da waɗansu ƙananan hukumomin sama sama dai an fara yi wannan. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya karfafe su su fahimci wannan. Amma wallahi duk yadda za mu yi zurfi cikin ilimin boko, in babu tarbiyyar addini ba za mu ci nasara ba, za mu tafi cin nasara ba. Yanzu abin da ya kai Amerika ko lolowa kenan su ne ya ratsa ta da ƙasa.
Amerika bayan ta kai kololuwa, ta kai kimma ta technology a duniya da ci gaban da komai da fasaha da komai, yanzu ta dawo babu ƙasar da suke fama da taɓarɓarewar tarbiyya da rashin mutunci da rashin kunya irin ta. Mace uku da za ka gani, mace huɗu da za ka gani akan titi, biyu daga cikin su an taɓe musu fyaɗe. Wannan fa da kansu suka rubuta wannan report. A makarantu kuwa daga shan ƙwaya sai fyaɗe sai harbe-harbe sai rashin kunya sai rashin mutunci. Saboda ilimi ake karantarwa tsantsa ba tare da tarbiyyar addini. Babu qala Allahu, babu qala Rasulullahi. Ko kuma an ci gaba kenan. To sai an yi nisa sai a gashe ci gaban mai haƙari da aka yi. Yana ta ƙara yin zurfi kasa yana cewa ya ci gaba. To sai yanzu ne suka fara cewa ya kamata a gyara tarbiyya, ilimi kaɗai ba tarbiyya ba zai yi. Hadara ɗin mu, civilization ɗin mu, matuƙar babu addini a cikinsa to ba zai gyaru ba. Yanda kan suke cewa haka. Har aka ce ya kamata a rabe makarantu na maza daban na mata daban, a daina haɗa baligai maza da mata a makaranta ɗaya. Bush ɗin nan da ya fi kowa rashin mutunci yau a duniya shine fin zai ware kuɗi dukkan wata makaranta ko wani state ɗin da suka yi da a policy na education ɗinsu za su ware tsakanin maza da mata, za a ƙara musu kuɗi a budget ɗin ilimin su. Inda za su ware makarantun maza daban, makarantun mata daban. Daidai lokacin da mu yanzu a nan gurin yan kanzagin su a cikin gida suke ganin hakan ƙauyanci ne ko ci baya ne. Wala.